Assalamu ala rasulillah. Alhamdulillah. Fa subhanallah. Hina tumsuna hina tusbihun. Wa lahu alhamdu fis samawati wal ardi wa ashiyan wa hina tudhhirun. Yakhruj al-hayy min al-mayyit wa yakhruj al-mayyita min al-hayy wa yuhyi al-arda ba'da mawtiha wa kadhalika tukhrajun. Allahumma bika amsayna wa bika asbahna wa bika nahya wa bika namutu wa ilayka an-nushur. أما بعد، الحمد لله على إحسانه، نحمده تعالى على توفيقه وامتنانه، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشأنه، ونشهد أن سيدنا ونبينا وحبيبنا محمد رسول الله الداعي إلى رضوانه صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه وذرياته وآل بيته وأوانه. Amma ba'du, bayan gaisuwa da fata alkhairi, dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya nuna mana ganin zagayowar sati. Wancan sati ba ya karatu ba, ruwa ya hana. Wancan sati kuma dama dakta ya zo, in ya zo kuma duk can muke haɗewa. Yau 20 ka yau biyu, yau biyu ga wata, farin wata, watan Zulhijja, hijirar ma'aiki mai tsira da amincin Allah sabata a gare shi 1444, ke daidai da 20 ga watan 6 2023. Cikin munasabar karatun littafin Ahkamul Jana'iz, kamar kullum insha Allah ta'ala akan fara da abin da ke akwai na tambayoyi. Wannan tambaya ya ce, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ce malam, sunana a malam, sunna ne idan iyayen mutum sun mutu ko 'yan uwa, kafin a sa cikin kabari ko kafin a sa su cikin kabari, wanda ke dangantaka da su, sunna ne ya shiga kabari ya kwanta mintuka kaɗan sai ya fito, bayan nan sai a saka mamacin? Kamar dai tambayar ta hito cewa menene hukuncin in mutum misali koko akwai wani abu da shari'a ta karanta in mutum na da uwa ko uba ko wani makusanci in ya mutu, kamin a saka shi wannan makusancin cikin kabari, shi ya shiga ya fara kwantawa cikin kabarin 'yan mintuka sannan ya fito. Kamar ina fahimci haka ɗin da to ba da wani abu makamancin wannan a shar'ance ko wani abu ma da ya kama da haka. In ma akwai abin da ya kama da haka wanda za mu iya tuna shi ne abin da Mughiratu bin Shu'ba yayi lokacin da aka sa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cikin kabarinsa, sai ya saki zobensa a cikin kabarin, ya ce kuma da gangan ya kwance zoben ya jefa shi cikin kabarin. Ana ƙoƙarin mai da ƙasa a rufe kabarin, ya ce masa na Ali, ya Abal Hassan, a tazirkum. Sayyidina Ali ya ce to yi tazara lahu, ya nuna duk Allah a wani uzuri, zobe na fada cikin kabarin nan. Ya shiga, da ya shiga ya ɗauki zoben sai ya sumbaci jikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya shafa jikin shi. Da ya fito sai ce, ni ne ƙarshen 'yan duniya da suka taɓa jikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kamin a janazar shi, kuma na yi haka ne tabarrukan, na neman albarkar shi da wannan. To shine wani abu makamanci za a iya cewa ya yi kama da wani ya shiga cikin kabari bayan sa mamaci ko kamin sa shi. Amma dai gaskiya cikin katukan da muke aiga dai mun koro yanzu wancan abun an taho din, amma dai ba wani abu da ya kama da haka, babu wannan.
Ba suna ba ne, sai dai kila ko wani abu da kuma Allahu alam. Yanzu zaka kana shan mamaki. Yanzu wani ƙauye ne nan, wani daga cikin malamanmu ya tafi saboda akwai ɗalibin shi da ya taho daga ƙauyen ya zo nan cikin gari ya zauna tare da shi, haka yana ɗan yin karatu. To wansu ya rasu a ƙauyen, wan shi ɗalibin nasu. To da ya tahi nan hannun cikin jihar Katsina nan kuma daga wani gari da ake ce Masheme nan bisa hanyar Daura, daga na ake ɗauke hanya a tafi ƙauyen. To ya ce abin mamaki fa, ya tafi irin wannan wuraren kwana uku, kwana uku, sun je kwana uku sai suka ji ana ta koke-koke, ana ta koke-koke. Me ya faru? A ce ai iyayen matan ne guda biyu, ya ban mata biyu shi mamacin, suka zo suka ɗauke su, an gama takaba da yake an kwana uku, an gama takaba, an yi komai cikin kwana uku. Daga yin addu'a uku nan aka ce an gama takaba. To kamin nan shi ɗalibin nasa ya je, tunda ba nan ya tashi ba, kuma bai tantance abubuwa ba yadda ake yin takabar. Su matan guda biyu kullum za su fito da sassafe in rana ta hito, su zo su tsaya su dubi rana, su ce rana muna gaisuwa, ki gaida mana Annabi Isa. Ko mene ne mene ne wasu ruta dai, sai su koma kuma sai gobe. Kwana uku na haka suka yi. Rana muna gaisuwa, ki gaida mana Annabi Isa. Kuma ko ta yi me ko ceto, wani abu dai na ceto. To kaga wannan al'adun kana iya samun su tun da gashi kuma za a zo a fidda su daga takabar rana uku. Da bincike suka zo suna tambaya irin al'adun da aka yi, al'adu ne wanda suke san ba musulunci a ciki, ba shari'a, kawai dai da ka ake abubuwan. To kaga ba mamaki ka samu irin wannan din. Eh, Allah ya kyauta. To wannan ya ce assalamu alaikum, Allah ya ƙara wa malam lafiya da nisan kwana, Allah ya biya wa malam bukatun shi duniya da lahira, Allah ya biya mana bukatun mu duka, Allah ya ƙara mana kwanuka masu albarka. To ya ce Allah ya zauna da ƙasar mu lafiya, ya kuma yalwata mu da arziki mai albarka. Ya ce malam, don Allah ina son a yi mani ƙarin bayani akan tambaya ta. Ita ce, ni ne ina tuƙin mota na yi haɗari. To shi ne dai wani ne ke tuƙin mota ya haɗari sakamakon fashewar taya. To aka kwashe su zuwa asibiti. Bayan binciken likita aka sanar da su cewa mutum uku sun mutu. Shi malam, yaya azumin zai kasance? Galibi dan uwa a yi ƙoƙari ƙwarai, Allah ya maka albarka kuma da bakinka mai albarka na addu'o'i. To mutum ya yi ƙoƙari in zai yi magana, in lamiri ba mai kyau ba ne, bai bar jingina ma kanshi lamirin, ya ba da labari ya ce mutum ne ya yi kaza, mutum ne ya yi kaza, aka yi kaza, ana kaza. Wani lokaci kuma in mutum zai yi misali ko zai magana da malamin shi ko ya magana da mahaifin shi ko wani magabacin shi, to wani lokaci in mutum ya riƙa jingina ko ya riƙa saba da jingina lamiri ga abokin magana ko kanshi, sai ya magana sai ta yi nauyi, bai gane ta yi nauyi ba da abokin magana. Inda kake magana da mahaifi misali, ko wani abu zai sa ka tambayi mahaifin ko ka tambayi malamin, shi Allah gafata malam, mutum ne ya zage ubanka. Ai kaga to kaga sai kaga abun yayi bambar kwai haka. Amma dai mutum zai dan saba dan lullubawa da dan sassauta kalmomin da kuma jingina lamirin can ga wani abun sai ya yi daɗi. To wanda ke tuƙin mota ya yi haɗari, haɗarin ya zama silar mutuwar mutane ko nawa ne suka mutu, zai yi kafara adadin wa'annan mutanen ko nawa ne. Ita kafara ta ta'addad bi ta'addudil mauta, Tana ƙididdiguwa da ƙididdiguwa wanda suka mutu. Wal iyazu billahi, ba amin ba, in mutum yana tuƙin mota aka yi hatsari mutum 10 ya mutu, sai ya yi azumin wata 20 bayan ya yi diyarsu, idan an tabbatar da cewa kisan na kuskure ne. In kuma ya zama kisa ne ba na kuskure ba, amdu ne. Kamar yadda aka sani, kisa a musulunci kusan yana da yawa, amma mejo kashe-kashen shi kashi bakwai ne. Akwai qatalul gila, wanda ma can shi hukumuhu alqatl, hukuncin shi wanda ya gila a kashe shi. Akwai shubhul gila, abin da ba gila ba ne ba yayi kama da gila, tunda ya zama shubha ce, magada suna buƙatar a biya su diyar ubansu, suna iya karɓar diya, duk da yake abin nan shubhul gila ne. Akwai amdu, akwai shubhul amdi. Shi ma amdu kisa ne, sai ka in magada suka ga za su karɓi diya. Sai shubhul amdi, shi ma shubhul amdi kaman mafi yawa sai dai a biya diya a yi kafara. Wasu malamai suna cewa babu kafara a cikin wannan, saboda ya yi kama da gangan, akwai ganganci ciki, amma ya wato ba gangancin ba ne, ya yi kama da gangan. Bari mu koma baya tunda abin ya zama haka, mai ta'arifi me gila. Gila wani mutum ya kashe wani don adawa kawai saboda kiyayya, ko don ya ƙwace mai dukiya, ko don ya tare masa wani mukami, ko don ya auri matarsa, ko don wani abu na duniya da ya sa ya kashe shi don ya maye gurbin shi, wannan abin gila ce. Abin da ke shubhul gila ya zama akwai irin wannan saɓani tsakanin mutum da wanda ya kashe can baya, amma abin ya zo ya wuce, abin ya zo ya wuce, sai aka riƙa cewa to wannan abin da ke akwai dama can tsakaninsu akwai tsama iri ta kaza da kaza, ko ya taba cewa sai ya zo ya kisan, sai a ce to wannan ko ba gila ba ne ba ya kama da gila. Shi zai zo a dinga bincike, a dinga bincike har a tabbatar da gilan ne ko ba gila ba. To haka kuma shi amdu wani abu ne da gangan, da gangan kowa ya san cewa sanda ba ta horo, zai yi horo ya ɗauki sanda ya yi bugu da ita. Sanda kisa take yi, in za a horo bulala ake ɗauka. Kowa ya san yadda Najeriya take yanzu, misali a ce likita ne zai ma wani aiki irin operation ko wani abu, a ce to ya kamata a nemi generator a tada, ko a zama ga mutum kusa, ko a shirya kaza, a shirya kaza. Ya duba abubuwa ce kai ina ganin suna ɗauke wuta ne galibi ƙarfe 10, ni ina ga wajen 9 na gama, 9 saura kwata su ɗauke wuta, babu inji ba abu. To wannan amdu ne, da gangan ne. Koko mota ya lodi, a ce to motar nan tayoyin hasun abin da ce kai Allah da ya kiyaye abin, ai duk dai tsaron Allah ne, ga fa tayoyi sun suɗe, a ce abin na sunan shi, a ce birkin ya cinye, ya ce Allah ya kiyaye. In ya yi kisa wannan ganganci ne, a kashe shi kawai. Sai ko in magada suka ce su a ba su kuɗi akan mamacinsu. Shi ma shubhul gila haka yake. To amma galibi wajen magana ba da diya wajen amdu, in an nemi a ba da amdu da shubhul amdi, to ana yin diya wadda ake ce mata diya mugallaza. Diya mugallaza za a gallaza niyya. Ai diya mutum raƙumi 100 ne ko? To an je ba da raƙumi 100, sai a ce to shikenan a ba da raƙuma 40 mace, kowace da ɗa cikinta. Sai a ba da raƙuma 20 jajaye, a ba da raƙuma 20 masu tozo biyu, wanda ko ma ya aka sai ya kai ruwa, ya kai mari, ya tafi Mali, ya je Chadi wajen nemo su, ya sha bagauya ya gane muhimmancin rai. Sannan akwai haza wanda ke kuskure ne. Kuskure shine kamar mutum zai yi horo, da bulala ake horo, ya ɗauki bulala ya duka kuma aka mutu. Aka zo aka duba, eh horo ne, malami ne a makaranta zai da yaron, kuma bulala 5 ce, 7 ko 8, kuma gashi an da yaro ya yi kuka har ya sake ya mutu. An duba bulalan nan gashi abin, to shikenan wannan kuskure ne. Ko likita ne zai abin nan, ya cika ka'idojin shi na abin nan operation da komai ya kamata abin nan, aka je garin operation ana cikin yi, wanda ake wa ya mutu. Wasu malamai suna ganin wannan Babu diya, ba kafara. Wasu na gana shine khata'u wannan da makamantansu. To amma zahiri in an komo ga abin da ake ce ma kisa na kuskure, to an cakuɗa abin a ƙasar nan. Za ka ga da dama mutane suna azumi, azumin da gaskiya ba a sa su ba, ba su kuma da alhaki kan abin. Kamar da ya tabbata hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa aljidaru hadarun wa dawabu hadarun wal bi'ru hadarun da sauran makamantan wannan, cewa katangar mutum ta faɗo ta buge wani, ba diya ba biyan fansa, ko dabban mutum da ya saba sakowa su tafi wajen kiwo ta kunna wani ta ture shi, ba za a ce sai ya biya diya ba. Ko ya gina rijiya da ake sha da ya sa fi sabilillahi wani zai fada a ciki, sai shi ya tona rijiyar ya zo ya biya ran shi, duk wannan ba ta so ba. To haka mota tana lafiyar talau da birkinta, tayunta lafiya lau, da hon ɗinta, kuma da ya zo zai ina tafiya cikin gari, an ce in mutum ya zo gari yana tafiya ya koma 40 ko 40 yake tafiya, duk dai ya cika ka'idoji, wani ya faɗo mashi, ya riƙa birki, ya yi hon, ya yi komi, ya ture shi ya mutu. Kaga irin wannan, shi wanda ya faɗo ɗin, in an ɗauko aka zo aka auna abin da ya kamata a auna, cewa matuƙin motar nan fa duk abin da ya kamata ya yi yayi, aka duba ba shi da laifi, mai tahiyar can shine ke wani tunani ya faɗo masa, to ba zai yi azumi ba ko ya kafara. Baiwa ka jefa kanka kai a cikin haɗari ko kai tsotsai ya faɗa ma, sannan kawai wannan tafe shi lami lafiya, ya yi daidai da wancan albiyar hadarun. Ka zo ka aje motarka yadda ake fakin, ka sa duk angul, ka yi komai yadda shari'a ta ce a yi fakin, ka yi fakin, wani rugo da gudu da babur ya bugi motar, su biyu misali su mutu, a ce ina mai motar nan, shi ya kisa. A jojin alƙali ce wannan ai haɗau ne, ka yi fakin, ce to ai ni a je a auna inda aka ce aje nan na aje, duk na sa wasu alamomi, komai lafiya lau, ba azumin da za ka yi, ba da za ka biya. To da yadda ya kamata a aje, inda aka auna aka ga akwai wani kuskure cikin ajewar da ka yi, ko bai dace ba, ko baka sa angul ba, ko baka sa wata alama ba, ko kuma ka shigo hanya ko wani abu, wannan sai a auna a gani khada'u ne, shubul khada'i ne, amdu ne, shubul amdu ne, a auna. Amma dai duk abin da ya kamata kai kai. Misali a ce mai tuƙin mota ya hau mota yana tuƙawa, wani ya hau can sama ya bacci ya faɗo, ya faɗo ya mutu, a ce kuma kai kafara. Kamar ya kafara, shi fa ya hau can sama kuma mota ce, kuma ya san gudu ake, ya faɗo ya mutu, ba kafara da za ka yi, ba ta da za ka yi. Shi dai shi ya yi tsotsan shi, Allah ya ji kanshi, Allah ya ba. Amma ni ba abin da na yi cikin mutuwar shi, kawai tuƙi nake, kuma yadda ake tuƙa haka nake tuƙa. Allahumma sai dai in kamar wani abu ya zo ya faru, shi ya motsa haka, ya magiza, ya magiza da ba a magizawa ya faɗo, sai a ce to da sa hannun shi. Amma normal tahiya, bacci ya kwashe shi ya faɗo, ba ka da laifi a ciki. To nan aka samu ƙwararru, aka zo aka bincika, aka yi tambayoyi, aka yi aune-aune, aka tabbatar da mai motar nan bai da hannu cikin abin nan, ba diya da zai, ba azumin da zai yi. Allah ya samu dace. Allahumma amin. To wannan da ba fara karatun da wuri ba. Sai assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ina roƙon Allah ya sa malam cikin waɗanda yake so kuma ya yarda da su. Amin ya rabbal alamin. Allah ya saka mu cikin waɗanda yake so. Da mun ci riba. Eh to ai ba da don kana son Allah ai baka jira ba. Sai in kana son Allah shi ma yana son ka sannan ka jira. Da so da yawa zaka so wani abu bai son ka. Kuma so da yawa zaka iske mutane masoya Allah ne suna cewa suna son Allah, amma ba su yi abin da Allah din zai so su ba. Su suke son Allah amma shi bai kai ga fara son su ba. Allah ka sa mai nagarta da zai so mu. Ya ce malam don Allah a yi jan hankali sosai akan yin sallah lokaci bai yi ba, musamman la'asar da isha'i. Gaskiya ne ana fama da wannan yanayin.
Yanzu muktarin isha'i sai ga bai shiga fa sai wajen ƙarfe 8:10. Sai ga wani wuri ana sallar isha'i ma 8 saura. Kuma da mutum ya yi sallah lokaci bai yi ba, ga lokaci ya wuce ya yi. Sallah tana da muhalli, in lokaci ya wuce ana ce mata ƙala'i ko a ce mata daruri. Amma kamin lokaci ba ta da suna, ba inda ma za a aje ta, ba wani gida, ba wani tanji da aka yi mata. In ka yi ta ba inda za a rubuta ma ita. Har gara in ta shiga laruri a ce to yayi laruri ya shiga zunubi, in ta yi ƙala'i a ce yayi ƙala'i ya shiga babban zunubi. Amma duk da haka tana da wurin rubutawa. Amma in dai kamin lokacin ta yi ne ba inda za a saka ta. To gaskiya jama'a ya kamata a lura ƙwarar gaske, musamman masallatan mu. Wani lokaci ga ana tutiya cewa wai lokacin yayi zurfi, yayi zurfi. A ce a kai isha'i ƙarfe 8 zaune abu bai yi zurfi ba. Na yi so ake Allah ya karɓa. Yanzu kana kallon yanzu mutanen yamma, mutanen Ingila, Faransa da sauransu, musamman in Ramadana ya zo, wasu a za ka iske rana ba ta faɗan musu, faɗuwar rana sai wajen ƙarfe 10 dare, sai azumin awa 18, 17. Mutum da dai dama can hitowar rana aka ce da faɗuwar ta, kun baka da ikon ci ko sha, daren sai zan musu ɗan kaɗan. Ana gama tarawi, ana zuwa gida aka ɗan yi jim haka, wajen ƙarfe 1 dare asuba ta yi kuma, har alfijir ya hito kuma. Sai ka iske daren nasu bai wuce awa 3, 4, sauran duhuni ne, kuma dole haka za a bi shi. Nan kuma in an yi gabas akwai waɗansu yankunan da ake ce ma Oman da ina wasu garuruwa, su kuma yinin nasu awa 4, awa 4. Na ji an ce mutanen Najeriya sun fara zuwa suna sayan gidaje can. Ko mutum da Ramadan ya matso ce shi za shi Oman, zai je asibiti ne a bincika shi, ya je can ya kwashe wata guda na azumin awa 4. Kun baka da ikon cewa ba zai yi ba, saboda sai aka yi rana in ta hito, in alfijir ya hito a kame, in rana ta faɗi a ci abinci, kuma ta hito din ta faɗi. To kaga abin yadda yake, dole haka za a bi shi, haka za a bi shi. To Allah ya sa mu dace. Ya ce ina neman shawara da addu'a malam, yawan tuna mutuwa da azaba da ake ambata a kanta yana hana ni bacci, ina neman mafita. A yayi haka, yayi, inda ba ciwo ya zama, ai ana son mutum da wannan ɗabi'ar. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa innal qalba la yasda kama yaza'ul hadid. Lalle zuciya tana yasda ko tana tsatsa tsatsa kamar yadda bakin ƙarfe yake tsatsa. Yace ba abin da ke kankare wannan tsatsar sai tunanin mutuwa da karatun alkur'ani. Tunanin mutuwa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa idza tuwfitu fa inni qad taraktu fikum wa'izain an-natiq wa samit. Ko na tafi na baku, na bar muku wa'azi guda biyu, da mai magana da mai kawaici wanda baya magana. Wa amma natiq fa huwa al-qur'an, mai magana shine al-qur'ani, wa amma samit fa huwa al-maut, wanda bai magana sai dai a ga ya aiki shine mutuwa. Ku riƙa wa'azuwa da su. Wata riwaya ce taraktu fikum wa'izain ma in tamassaktum bihima lan tadillu, na bar muku wa'azi guda biyu, in kun riƙe wannan wa'azi guda biyu ba za ku karkace ba. Wannan al-maut wa qira'atul qur'an, tunanin mutuwa da kuma karanta alqur'ani. To ya zama mutum zai daskare daskare wadda bai tuna mutuwa, ai kaga shiri ya lalace. Mutum zai riƙa tunanin mutuwa, kuma in mutum na tunanin mutuwa, tunanin mutuwa yana maganin abubuwa da yawa. Bayan maganin tsatsa da Allah ce kalla barrana ala qulubihim makanu yaksibuna. Bari wannan magana ka ji wata, ya dai riga ya yi tsatsa a cikin zukatansu abin da suke aikatawa. To tunanin mutuwa bayan wannan, sannan kuma yana sa mutum ya yi lafiya. Tunanin mutuwa na sa mutum ya yi lafiya. In kana gudun kada wani ciwo ya same ka, lafiya yake sa. Ku lura da kyau jama'a, wato mutumin da ke da kare ya zuciya kullum lafiya salau. Zuciya mai ƙarfi ita ke jajibo ciwon wata. Ba ku gani ba kunkuru sai shekara 200 duniya, 300, 400, kunkuru.
Ya kaske kunkuru mai shekara 50 60, shi bai da matsala. In ya hito yana tafiya da ka zo ka tsaya gaban shi sai kai ce to in cuta ta za ka yi cutar ne, in ɗauka ma za ka yi ɗauka, bai wani abin nan, shi bai da tension. Amma duk yadda zaki ya tsufa, duk yadda ya tsufa ya manyan shekaru, ya daɗe zaki shekara 15 16 a duniya ya mutu, saboda temper, zafin rai kawai abubuwa. Ko ma ban da wannan hatsarorin da guje-guje da banke-banke, yadda kawai zuciya take kullum ɗaɗare, jawo makan ciwo ta yake, komi cikin hushi yake yi shi. Ko ba gani ba kowa sake da 'ya'yan shi huskan murtuke, ran a ɓace. Wannan kullum inviting cuta yake makan shi, ya sauƙa makan shi ya zama yana ɗan samun dariya, yana ɗan walwala, yana ɗauka abubuwa da sauƙi. To ita tunanin mutuwa shi ke sa ga mutum na ɗauka abubuwa da sauƙi. Ko ka ɗauko abu ganga ganga da ka ga an mutu sai ka ce kai, ka haga irinta duniya duka shi sai ka duk ka sauka. Wani ya cutar da kai, ka riƙe tsakanin da wani, Allah ya isa mu haɗu lahira, wallahi sai a mana shari'a. Amma da wani abu ya zo zuciya ta karya, shi kan sai ga duk kai na ma ya hima shi, shi me rayuwar. To tunanin mutuwa shi ke sa mutum ya zauna lafiya, sai ga yana zama mai yafiya, bai da riƙo abubuwa, bai da anga. Saka abu ne mai kyau. In kawai ya zama cuta to wannan shi ne za a iya cewa kaman abin nan. Amma kun bai kamata ya hana bacci ba, bai kamata ya hana mutum bacci ba. Inda ka ɗan yi tunanin gwargwadon hali ka abin nan shi kenan. Ya kamata mutum ya tuna kuka, tuna yadda rayuwa take da yadda katifa shi take. Bai ma san irin wannan mai taushi, ya je ya sau orthopedic, ga kunna fanka shi zai kwanta, kunna esin shi, ya gaji da kwanciya ya juya ya kalle da ake ɗauka mutum a saƙa cikin ramin nan, ba wata shinhiɗa, ba esin, ba fanka, ba juyawar, kuma abin nan ha Israel kuma shi ɗin dai ne aka saƙa wurin nan. Wannan abu ya zai faru, ya zai ƙare, anya ba haɗari cikin abin nan. Mutum sai ya yi kuka kan wannan, kuma Allah na son haka. Don manzon Allah yana cewa Allah ya ce ba zai taɓa haɗa ma bawan shi tsoro guda biyu ba, tsoron Allah da ya sa mutum kuka, tsoron wutar jahannama, tsoron kabari, da kuma tsoron ranar tashin alƙiyama, bai haɗa mai su. Shine can da ya ambaci sab'atun yadhilluhumullahu yawma la zilla illa zilluhu, ko ya ambaci imamun adilun shabun nasha'a fi ibadatillahi, rajulun qalbuhu mu'allaqun bil masajidi, rajulan tahabba fillahi, har ya kawo rajulun zakara Allah khaliyan fa fadat aynahu. Wani mutum da ya tuna Allah shi kadai ya zudda hawaye don jin tsoron Allah. Abu ne mai kyau. To amma in ya yi yawa shine mutum zai iya neman agajin Allah akan shi, shi ma neman kada ya wuce la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumiitu ala kulli shay'in qadir. Mutum ya karantawa din. Ya Allah ya samu dace. To Allah ya samu. To insha Allah. Karfe nawa? Da 20 ko? To idan ina ga abin da ya sauƙi malam gidado, da muke karatun nan, ka yi ƙoƙari ƙarfe 6 tema gidanmu ka ɗauko ne a taho mai magariban nan nan. To in ba haka ba kaga abu sai ga ana ta abin nan karatun gashi nan. A samu ƙarfe 6 a samu lalle mu riƙa yin magariba nan, sai ga mun yi da yawa. Da yanzu mun ko sauke littafin nan, yanzu ma mun fara mun sa wani, amma saboda da karatun bai samuwa da abin nan, da an yi magariba can sai ga yanzu din ma haka aka yi, mun gama magariba kayya kayya kayya, kuma ga baki daga ina ne, daga ina, daga ina haka. To ko a zan tsaya ce to ku dan yi haƙuri, to ku zo mu dan gaisa, ai haka shi ma sai ga an ci lokaci. To sai mu dan taba ko shaɗara bi ko? Allahumma amin. To ina muka kwana jama'a? Shahi 117? Na'am. Na'am. Na'am, masha Allah. To muna nan jama'a cikin sallar janaza ko? Muna nan a cikin sallar janaza, malam na tattauna mana yadda ake yin ta. Ya kawo wajen magana tsayuwarta, inda ya kawo shi in mai sallar janaza ya yi tsaye, ya kamata ya yi tsayuwar. Ya kawo maganar sigogi na kabar harama da yadda kuma za a ɗauki hannu ɗaya a ɗora bisa ga ɗaya.
Da wurin da za a ɗora ɗin. Ina gaina cikin wannan maganar ne ya kawo hadisai har guda uku akan wannan. To sannan kuma hadisi na ukun shine faɗan manzon Allah, inna ma'ashar al-anbiya a umirna bi ta'jili fitrina wa ta'khiri sahurina wa an nada'a aymanana ala shama'ilina fi salah. Yace mu jama'a annabawa an umurce mu da abubuwa kamar haka, wato mu riƙa gaggauta buɗe baki in mun yi azumi, mu riƙa jinkirta suhur, kuma in za mu yi sallah mu ɗauki daman mu mu ɗora bisa hagunmu akan kirazanmu. Haka aka umarci dukkan annabawa. Kwanan na ga wata coci an ɗauko ta a Ethiopia, wancan tsahin cocin Ethiopia, suna bauta cikin cocin su da kasan sallah, da hannu a bisa ƙirji, da dukawa a ruku'u da sujada duka da lullubi, wanda ya gwada cewa bauta annabawa duk iri ɗaya ce. Sallah ga tana malam komai da komai cikin Bible, bijira ce kawai ji suka ba su iya suka bari. Eh, sallah ce komai da komai, kawai ji suka ba su iya suka barta. Amma yadda aka ɗora ma haka dukkan annaba haka aka ɗora ma sallah. To wannan ya ce Ibn Hibban ya hidde wannan hadisin a cikin Sahih Ibn Hibban, da Imam Tabarani ya fiddo shi a cikin littafin shi Al-Kabir, ya kuma fidda shi a cikin Al-Awsat. Sannan ya ce walahu tariqun ukhra. Wannan hadisi yana da wasu hanyoyi. An Ibn Abbas, daga Abdullahi dan Abbas, akhrajahu at-Tabarani fil Kabir, wanda wa'annan hanyoyin Imam Tabarani ya fidda wata daga cikin su a cikin littafin shi Al-Kabir. Sannan Diya'ul Maqdisi bisanadin sahihin, Imam al-Maqdisi ya fidda shi da sanadi ingantacce, walahu shawahid, kuma yana da shawahid. In an ce shawahid a hadisai, ana nufin wato wani hadisi zai zo ya musana da wani, wani hadisi ya zama mai rauni, sai wani ya zo ya ba da shaida a kan shi, sai ya karfafe shi. In dai raunin ba rauni ba ne ba wanda yake kamar yadda muke ta faɗa kullum cikin karatunmu, ya zama da ifin jiddan. In dai da ifi ne wanda da ifancin nan bai ba da wata ma'ana ba wadda take ta muni ce, kamar marwaci a ce mai saduk. To kaga sadukancin nan da an samu musanada sai a ce wannan ai hasanun ne li ghairihi ko sahihun li ghairihi. Walahu shawahid zakartuha fi takhrij kitabina sifatu salatin nabi sallallahu alaihi wasallam. Yace na ambaci wannan shawahid din a cikin takhrijin littafin da na yi, inji shi malam mai suna sifatu salatin nabi sallallahu alaihi wasallam. Sai hadisi na huɗu ya ce arrabi'a, hadisi na huɗu an Tawus, daga Imamu Tawus qala ya ce wa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah tsira da aminci Allah sabata a gare shi ya kasance ya da'ul yumna ala yadihi al-yusra, yana ɗora hannun shi na dama akan hannun hagu, thumma yashuddu bihima ala sadri, sannan ya ɗaura su wato akan ƙirjin shi, wa huwa fi salati, a halin kasancewar shi a cikin sallah. Akhrajahu Abu Dawuda bi sanadin jayyidin anhu. Abin Abu Dawuda ya fi don hadisi da sanadi mai kyau. Wa huwa in kana mursalan, ko da hadisin nan mursali ne. In an ce hadisi mursali, wato ɗaya daga cikin alamomi ne na rauni. Hadisi mursal hadisi ne mai rauni. Abinda ke irsalin hadisi shine hadisi a yi shi ba isnadi. Akwai waɗansu malamai da ake wannan, kamar Imamu Zuhri, kun da tumbatsa shi da cika shi a cikin harkar hadisi, ana cewa marasilu a Zuhuri karriya. Zuhuri ya kawo hadisi mursal ko ita marasilu nan kamar iska suke, dukkan su da ifai ne, ba a kula su. Abinda ke hadisi mursal kawai a sako shi haka nan, mutum na cikin magana ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, wannan ai shi hewa cikin kwanukan mu yanzu ko. Amma su inda ne dole in mutum zai kawo hadisi sai ya yi isnadin shi, qala haddathana an wane an wa haka, sannan ce qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. To shine hadisi marfu'i wanda aka daga shi har zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sanadi. Amma da ya zama mursal, to duk an cire isnadan, kawai aka ce manzon Allah ya ce sallallahu alaihi wasallam.
To wannan shine mursal, to alamu ne na rauni. To shi da ya ce in kana mursalan, ko da hadisin nan dai mursali ne, fa huwa hujjatun. To dai duk da haka zai iya zama aka hujja da shi inda jami' a wajen wato dukkanin wato abin nan malaman hadisi akan wannan munasabar. Me yasa ya ce haka? Ga can ya faɗi dalilai, shawahid ko da abubuwa da aka faɗa game da shi. Amma man yahatajju minhum bil mursal itlaqan fa zahirun wa huwa jamhur al ulama, wa amma man la yahtaju bihi illa idha rawa mawsulan aw kana lahu shawahid, فلأن لهذا shahidaini ko. To ya ce wato mutanen da ba su kafa hujja da hadisi mursali gaba ɗaya, ba sa kafa hujja da hadisi mursali. To zahirin abin shine wato mafi rinjayen malamai su ne ba sa kafa hujja da hadisi mursali. Amma akwai sashen malamai wanda suke kafa hujja da hadisi mursali, amma ga sharadi, wato in an ruwaito shi mausulan, an ruwaito shi mausulan shine ya zama wato an samu hadisin gashi can a wancan yanayi mursali ne, abin nan an sake shi babu abin nan, amma kuma ya samu waɗansu shawahid, ya samu waɗansu hadisai wanda su wannan hadisan suna da isnadin su lafiya lau, kuma can wajen matanin su sai suka ƙare da ma'anar shi. Ma'anar shi ne ga isnadin su. Akwai hadisai hoho hoho ba su da isnadi, san ba su da shi, da ɗai ba su da isnadi, haka suke. To wa'annan hadisan in an ɗauko wani hadisi wanda ke mursali ne, hoho ba shi da isnadi, sai aka ɗauko shi za a yi hujja da shi. To akwai malamai sun ce ba a hujja da shi sam sam sam. Ce akwai wanda suke ɗauka ana hujja da shi, amma idan an taho akwai wani hadisi hasan ko wani hadisi sahihi mai ma'ana ta komi da komi, shi kuma da isnadin shi, to sai a ce yayi wato yayi musanada, ya karfafi wannan hadisi, ko yayi mushahada, ya shaidi wannan hadisin, shine shaida ta, sai aka kafa hujja da shi, sai a yi wannan. Au kana lahu shawahid, shine magana faɗa yanzu, ko ya zama yana da shawahid. Fa li anna li hadha, to kaga ya ce na kafa hujja da wannan hadisi, inji shi Malam Albani, saboda ga wannan hadisin da muke magana akan shi yana da shahidai ne, wato shaidu guda biyu da suka shaida akan shi. Al-awwal, shaida ta farko, an Wa'il ibn Hujr, daga Wa'il an Hujr, annahu ra'a an-nabiy sallallahu alaihi wa sallama yada'u yaminahu ala shimalihi thumma wada'ahuma ala sadri. Wannan hadisi shine shaida ta wanda ya rawaito shi Ibn Khuzaima a cikin sahihin shi, kama fi Nasbur Raya, kamar da ya zo a cikin littafin Nasbur Raya. Wa akhrajahu al-Baihaqi, Imam al-Baihaqi ya hiddo shi fi sunanihi, a cikin Sunan al-Baihaqi, min dariqaini anhu ya kawa ahaduhum al-akhar. Daga shi ma wannan Baihaqi ta hanya guda biyu ya fiddo su, ɗaya hadisi, ɗaya hanyar tana da ƙarfi, ɗaya hanyar tana da rauni, ya zama sun taimaki hadisin. Ta mu je mu kai shi ko. A thani, shaida ta biyu, an Qabisata ibn Halab an abihi qala ra'aytu an-nabiy sallallahu alaihi wa sallama yansarifu an yaminihi wa an yasarihi. Wannan Qabisa ya ce daga Qabisa ibn Halab, daga mahaifin shi. Mahaifin shi ya ce ya ga manzon Allah tsira da aminci Allah sabata a gare shi, in ya sallame sallah yana juyo ma mutane ta dama da kuma ta hagu. Kaga wannan ya halatta, mutum ya gama sallah zai juyo ga jama'a ya juyo ta dama, wanda kaga a Malikiya ba a juyowa ta hagu ko in liman zai juyo ga jama'a sai dai ya juyo ta dama. To amma ya ce ya ga manzo Allah yana juyowa ta hagu ya fuskanci mutane, ya ga yana juyowa ta dama, duk ɗaya ne. Wa ra'aituhu qala, sai ce kuma na gan shi ya da'u hadhihi ala sadrihi, yana ɗora wannan ɗin shi akan ƙirjin shi. Wannan wasafa Yahaya Wa huwa Ibn Sa'id, sai shi Yahya sai ya ba da sifa, ya sifata, ya ba da sifan kamar haka, a ɗora wannan akan ƙirji, a ɗauki wannan abi. Shine sai ya ba da ruwaya akan wasafawa, ai ya ba da abin da sifa. Al-yumna yana nihin ta dama, alal yusra a ɗora ta akan hagu, fawqal mafsal, wato daidai gaba wuyan hannu, daidai wajen abin nan, wato inda tsintsiyar hannu ta kare tahi ya shiga. Akhrajahu Ahmad bi sanad rijalihi thiqat, da kuma sanadin rijal nashi shi Imam Ahmad wanda yake sikoki ne, rijal Muslim, dukkan su rijal ne na Muslim. Amma gairu Qabisa haza, banda wannan Qabisa din bai cikin rijal Muslim. Wa qad wasaqahu al-Ijli wa Ibn Hibban. Imam al-Ijli da Ibn Hibban sun ce wato shi wannan Qabisa sika ne, lakin lam yarwi anhu gairu a Samak ibn Harf, ba wanda ya rawaito daga shi Qabisa in ka cire Samak dan Harf. Wa qala Ibn al-Madini, Ali ibn Madini ya ce wa Nasa'i da Imam Nasa'i majhulun, wannan Qabisa din ba a san shi ba. Wa fi Taqrib, akwai ta da ake cewa Taqribut Tahzib, akwai Tahzibut Tahzib ko, annahu maqbul, ya ce shi a hadisin shi maqbuli ne. Annan Ibn Hajar kenan ya bashi darajar maqbul. Qultu, sai shi mana Albani ya ce fa masaluhu hadithuhu hasan fi shawahid. To misalin shi, misalin hadisin shi, sai ka ce hadisi ne hasan, daga can ya samu maqbul, can ya samu tawsik. To kenan misalin shi, misalin hadisin shi in ya samu shawahid a ce mai hadisi hasan. Walidha qala at-Tirmidhi, da haka Imam at-Tirmidhi ya ce ba da an kharraja lahu, bayan ya kharraja mashi shi Qabisa min hadha al-hadis, ai yayi takharijin hadisin, ya ce akaza shimal bil yamin, wato ya riƙi hagu da dama. Ai duk magana da ya ce ko ya ɗora haka ko ya riƙa haka, ya riƙi hagu, a ya saba ya riƙi hagu da dama ko wannan wato in hadisi ya samu shawahid ya fita da irin wannan ma'ana, shine abin da ake ce magalat. Wani lokaci malaman hadisi suna ba da uzura kan shi, kamar wannan hadisin da yadda Bukhari ya rawaito hadisin da yadda Muslim ya rawaito hadisin. Ruwayan Bukhari ta ce wa rajulun tasaddaqa bi sadaqatin fa akhfaha hatta la ta'lama yaminuhu ma tunfiqu shimaluhu. Wannan ya kuskure ne. Wa rajulun tasaddaqa bi sadaqatin fa akhfaha hatta la ta'lama shimaluhu ma tunfiqu yaminuhu, wannan shine daidai. Amma kai da ka san abin da ke nihi, ka wahami ne kawai, ruɗiya kai. Mutum ne ya ba da sadaka, ya ɓoye sadakar har ya zama wato hagun shi ba san abin da dama ta bayar ba. Ai dama dama ake bayarwa, haka aka saba. Sai ya wahami, sai ce mutum ne ya sadaka, ya ɓoye sadakar matuƙa ɓoyewa, ya zama har dama shi ba san abin da hagun shi ta ba da ba. Kaga ba haka saba ba. Ina ga abin nan Muslim ne ya hido shi da cewa hagun shi, Bukhari ya ce hagun shi ba san abin da ta ba da ba, Muslim ya hidda shi da damar shi ba san abin da hagun shi ta ba da ba. Amma duk hadisan da ingantattu ne, tunda dai ga isnadi mai kyau, ga shawahid, ga abubuwa, kuma an san manufa ne, wannan galati ne. Na'am. Malam ya ce hadisun hasan, wani hadisi hasan ne. Fa hadhihi thalathatu ahadith fi anna sunnah alwada'u ala sadri. Wannan hadisai guda uku sun kawo ce abin da ke sunna a ɗora hannu akan ƙirji. Wala yashukku an waqafin ala majmu'iha fi annaha salihah listidlal ala dhalika. Kuma babu wani shakku da za a kawo akan cewa hadisan duka guda uku suna zama wato abun haɗuwa ne a cikin salahiyyarsu, cewa a kafa hujja da su a ce sallar janaza ita ma ana ɗora hannu na dama akan na hagu, dukkansu suna kan ƙirji. Wa amma alwada'u tahta sirra, amma ɗora hannu na dama akan hagu ƙarƙashin cibiya, fa da'ifun, wannan hadisi da'ifi ne ittifaqan ga dukkan haɗuwan malamai. Kama qala Nawawi, kamar da Imamu Nawawi ya faɗa wa.
Wa Zaila'i, da Imamu Zaila'i, wa ghairuhuma, da waninsu sun faɗa cewa hadisin nan da ifi ne. Wa qada bayyantu zalika fi takhrij. Yace malam ya ce na yi bayanin wannan a cikin takharijin shi hadisin al-mushar ilaihi anifan, wanda na yi tsokaci akan shi ɗazu. Sai mu tashi na 77 insha Allah. Allahumma amin. Wannan kwanuka guda 10 suna da matuƙar muhimmanci, mu mai da hankali, mu yi abin da ya kamata mu yi. A kwanukan nan, yan uwa masu albarka, dace ne mutum ya zama yana cikin rayu, kuma ko cikin rayu ma yana iya zuwa masallaci. Alamun akwai 'yan lafiya ko ya take, ko irin tawa ce lafiyar. Don Allah ya sa kana raye kuma har za ka yi dan harraka ka yi wasu abubuwa. Jama'a, goman ƙarshen Ramadanu ha ba ta kai darajar kwanukan nan guda 10 ba. Daren Lailatul Qadr ha bai kai kima kwanukan nan guda 10 ba. Ko me ake samu a daren Lailatul Qadr, abun da ake samu cikin kwanukan nan guda 10 ya linka shi dubu, ya linka shi dubu na falala. Kuma na abin kar ka daɗa kar ka rage, saboda so da ƙauna da Allah ke ma bayan shi ne akan su dai shiga aljanna. Ƙaunar su yake, son su yake, su dai shiga aljanna. Hanyoyin an buɗa su, an yassara su, su dai shiga aljanna. Sai dai mutum ba ya son shiga. In ka leƙa ta taga ka hango irin abin da Allah ya baza na alkhairi cikin kwanukan nan guda 10, kamar ɗauko aljanna aka yi, ko nuna ta mutum ya miƙa mai, ko nuna ta yi ko yaya ne a miƙa mashi ita. Kawai so ake wa zai ɗan tada kai ya dubi wajejen, wa zai ɗan mai da hankali, wa zai ɗan gwada godiya ga Allah, wa zai ɗan gwada cewa ya san kwanukan sun shigo. Ɗazu nake magana da wani yaro matashi ma abocin addini, hafizi, yana cikin ba. Na ce mashi mangoro ne aka yanka haka. Sai na ce to kaga barin baka in ɗiba maka, in ka je an jima sai ka yi buɗe baki. Ya ce shi bai azumi, a bashi ya shanye yanzu. Sai na ce to lafiya lau, jiya da me kai buɗe baki? Ya ce ai jiya ma shi ba. Ya ce wai dakta, wai me ake ciki ne? Ya ce to wai shi bai san me ake ciki to. Ya ce to me ake ciki ne to? Na ce kwana 10 na farkon Ramadanu ayin Zulhijja sun shigo. Ya ce gaskiya shi bai sani ba. Na ce duk wannan kiraye-kirayen a talabijoji, a social media, a wuraren karatu, ya ce ai shi duk bai zauna ba wannan wurare duk wannan kwanuka. Kawai harkar jarabawa suke makaranta, ana waye suna can group discussion, ana waye shi zaka gaba ɗaya hankalinsu bai dawo na wajejen ba tukuna yanzu. To daga cikin abin da ya kamata musulmi ya yi shine kwanukan sun shigo ya ma san sun shigo. Wannan ba ƙaramin waɓasa ba ne mutum ya san ma sun shigo tukuna. In sun shigo me ya kamata a yi? Ya kamata a ce mutum ya azumce su duka guda 10 nan. Ya kamata a ce mutum ya sauke Alkur'ani hizib 6 kullum, ran sallah ya yi 6, 60 ta cika. Ya kamata a ce yana karanta ƙul huwallahu 13 kullum, 10 ta sabka, an uku ta sabka, 10 ta gida cikin aljanna tsakiya. Ko yadda ma'aiki ya faɗa cewa duk wanda ya karanta ƙul huwallahu 10 za a gina masa gida tsakiyar aljanna. Sai na Umar ya ce tsakiyar aljanna, ya annabi Allah ce tsakiyar aljanna ce, in haka ne ko sai mu yawaita. Ya ce ko yawaita Umar, Allah shine mafi yawa. Karanta ƙul huwallahu 10 sau 10 a gina maka gida 10 a cikin aljanna. Kuma tsakiya GRA, GRA ba wai kwaɗa ba ko can an gosu malam maro kwado ko can bakin daji, tsakiyar gari, tsakiyar aljanna, haka annabi ya faɗa. Kaga ana magana firdausi kenan. Sannan mutum ya yi ƙoƙari ya ga cewa wato ambaton shiga Allah ya yawaita, istighfarin shi ya yawaita, kuma ya kame baki a cikin faɗin kowane irin abu. Kwanuka ne masu kima. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ma min ayyamin al'amalu salih ahabbu ila Allah tabaraka wa ta'ala min ahabbu ila Allah tabaraka wa ta'ala min hadhihi al-ayyam. Wa qala fi sahaba ya rasulullah walau kana jihadan fi sabilillah, qala walau kana jihadan fi sabilillah illa mujahidan kharaja bi nafsihi wa zadihi wa malihi wa lam yarja minhum bi shay ko minha bi shay. Yace ba wani kwanuka da Allah ke son ayyukan alkhairi kamar kwanukan nan guda 10. Ko ba wani kwanuka a wata riwaya da ayyukan alkhairi ke soyuwa ga Allah kamar kwanukan nan guda 10. Yace sahabbai suka ce annabi ko da kwanukan jihadi ne, ba wannan kwanukan ba, wasu kwanuka can kwanukan jihadi. Yace ko kwanukan jihadi ne wancan, sai ka cikin mujahidan a wancan kwanukan wanda ya fita da abin hawan shi, da makamin shi, da guzurin shi, da rayuwar shi, bai dawo da ko ɗaya ba. An kashe shi a can, an ɗauke dokin, an ɗauke takobin, an ɗauke guzurin shi, duk a matsayin gani mai yaƙi. Shi kaɗai ne za a ce ya cimma mutumin da kwanukan nan suka shigo ya san sun shigo, kuma har ya raya su. A ce tun da kwanukan nan suka shigo mutum bai rasa ko iƙama ba, da ya yi ƙoƙari ko iƙama. A ce tun da suka shigo jam'in asuba, azahar, la'asar, magarba, isha'i har suka fita. Wannan rawatib da ake nafilolin nan, raka'a 4 kamin azahar, 4 bayan azahar, ko biyu a wata ruwayar, ko biyu kamin, 4 kamin la'asar. Manzo Allah ya ce ya Allah, duk mai yin nafila raka'a 4 kamin la'asar, Allah kai masa albarka, Allah kai masa albarka. Da wannan biyu kamin bayan magarba, da biyu bayan isha'i, da shafa'i da wuturi, da sallar dare, da warha, da rakawoyin alfijiri, ya zama mutum ya tsare gwargwadon hali. Kuma ya kamata a ce kowane mu nan wurin tun da jiya ta kama kullum sai ya yi sadakar 5,000. To ai abin to malam yanzu aka ce kullum 5,000 nawa kake tsammanin a linka masu? Kamata ya mutum ya adashe musamman don ya yi sadakar 5,000 kullum. Hasha.
Ko a gida mutum ya kashe su.
Na?
Ce ko a gida mutum ya kashe su.
Ko a gida ya ce da iyali. Malam gida ai da yake wato na tashi zan yi, na sai ce da zan yi. Baka akwai kwanoni. Abin ba straight ba ne baka. To kuma layya, ka dai san magana ka ce baka da ikon layya, kana riƙe da waya ta 30,000, 40, 50, kawai za ka yi ma Allah yaji ne. To kaga kuma ka magana ka ce kai ta zuru ne ba ta so ba. In ka yanka ka kawo naman nan ka yanka, Allah zai amsa maka. To ka kawo naman, akwai inda za mu kai shi mu. Ya akwai inda za mu kai shi. Allah cewa ya wal fajr, ina rantsuwa da alfijiri, wa layalin ashir, ina rantsuwa da ranar nan guda 10. Kuma a cikin sai ya ce wa shafa, ina rantsuwa da ranar sallah, wal witr, ina rantsuwa da ranar 9 ga wata, shine Arfa. Kaga wannan karfafawa ce, wannan karfafawa ce babba. Ran 9 ga wata kai azumin nan, in kai rago ne ma ba za ka yi wancan din ba duka guda 10. To ran 9 ga wata tara, Allah na gafara ta abin zunuban shekara 2 dalilin azumin Arfa. Sannan in ranar sallah ta zo mutum bai yi layya ba, ko azahar kai yi ran nan, ko la'asar ma an ɗauke masa, kan ma ya zo masallaci. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce man kana lahu si'a summa lam yudahi fala yaqribanna musallana. Wanda ke da ikon yin layya bai layya ba, kada ya zo masallacin idin. La yaqbalu Allahu minhu sarfan wala adalan. Yau Allah bai amsa mai aikin farilla ko na nafila, bai san komai na shi tunda dai layyan nan ba samu ba, kada ya zo. Kaga mutum yana da babur roba roba yana hawa, wai bai da halin layya, ka sai da shi mana kai layya. Ga babban waya. Amin ya Allah. To kaga ɗaliban ilimi masu littattafai mujalladat ɗin nan, kaga wani ɗalibi yana da littafin Fatawa al-Kubra na Ibn Taymiyyah. Wannan littafin yanzu wajen 80,000 yake sabo, in ma babban bugu ne mai jan takarda wajen 150,000 littafin yake. Ka ɗauko shi yanzu ka kawo nan, in Allah ya so zan sa maka ya ba 50,000 ka sai rago, ka sai da shi. To ba akwai libraries kamin Allah ya kawo wani abu in kai wannan, wato irin wannan abin koran ne Allah yake mana, ya ce yi in gani ni in saka maka. In mutum ya yi cincin ƙarfi sai Allah ce ka burge ni, ya bari zan maida maka.
Shine man dalla zai yuqridu Allah qardan hasana. Kai ta dubara, Allah kuma ya san rufin asirin da ya maka. Ya kamata ka je ka jingumo ragon 400,000 sai ka buge a na 60,000. Ai abin ne duk dai ƙoƙari ne. Ko kana jin zafin ka yau Allah, shi kuma shi ya maka. Irin abin nan da ka tafi anguwa ka sau ma yaro sweet, ka zo ka miƙa mai, yanzu ka mai da hannu ya juya hannu baya, ce shi bai san wannan. Ka matsa ya ce zai kuka. Kai ka zo mai da sweet ɗin ha, kai ka bashi shi yanzu nan ka bashi, amma ya bawo ka guda ciki ya ce wallahi bai ba da. Allah ya maka rufin asiri, duk abin da ake shi maka. Ya miƙo hannu ya ce to ka kawo in gani, bari in ga dubara ka ce a kai ka hizuru zaka. Kuma wajen kame ibada ma duk ya bata ibada, in banda ma kada yaran mutum su gani ga wani, duk wannan abubuwa ai da duk dai sai duk sai ya tsegunce ibada sannan ya yi ta. Kaji ko? Malam ya ce ko akuya. To ko akuya ce inda ita ke akwai iko. Wannan gaba ce ta mutum ya yi cincin ƙarfi Allah ya gani. Allah ya ba mu labari cewa wa idibtala Ibrahima rabbuhu bi kalimatin fa atammahunna qala inni ja'iluka lin-nasi imama qala wa min dhurriyyati. Ai ya ce ku ambata masu annabi, ambata masu sadda na jarabci Annabi Ibrahim da wasu kalmomi ya cika su. Kun san kalmomin? Mafalkin yanke ɗaran 10 ga wata. Ɗan farko mutum ɗan shi na fari ran 10 ga wata, inda ya kai shekara 9, 10 ga wata yanka. Abinda Annabi Ibrahim ya mafarki kenan. Ya yi mafarki ran 10 ga wata zai zo da ɗan shi nan inda Mina take ya yanka shi a matsayin layya. Kuma ya azama ya taso da ɗan, ya taso shi yana can Falastinu, ya zo Makka ya iske ɗan Annabi Isma'ilu, ya ce ya bunayya inni ara fil manami anni azbahuka fanzur ma za ta qala ya abati fa'al ma tu'mar satajiduni insha Allah min as-sabirina. Da kai ne zaka zo ka dinga wasu juye-juye, ai mafarki ma ne abin, ni ma lokacin ma kaina ma na ciwo, kila ma yaya ya mafarki ka samu. To gashi ma alayyar rago ba ɗanka ba, kana sauce-sauce, kana sauce-sauce, to inda ina ga in an ci ɗan ne. Shi yasa Allah ce ka ambata musu labarin 'ya'yan Adamu guda biyu, na ce ku yi man qurbani, ku yi man qurbani in gani. Kowannen su Allah ya bashi sana'a, wannan manomi, wannan makiyayi. To kowa ya man qurbani, wannan ya ɗauki abin da ya fi so ya zo yayi. Fatuqbila min ahadihima wa lam yataqabbal min al-akhar. Allah ya karɓi na ɗayan, ya ce ban amsa na ɗayan saboda akwai renin wayo ciki, ni na rufa mai asiri ne na bashi abin ya ɗauko man shan shera ya bani, ban so ɗauki abinka. Allah sa ka kai da Allah zai ce bai so. Kiri-kiri kana da hali ka je ka ɗauki wani ɗan somammen abu ka je ka ba Allah, in ya ce bai so to ka rasa duka, ka rasa duka. In har za ka yi layya da gaske ne, ka yi koyi da mahajjata. In dai Allah ya sa kana da sa rai za ka yi layya ko ka ma ɗaura abin layyan, kar ka cire kumba tsawon kwana 10 nan, kar ka cire gashin jiki ko kaɗan tsawon kwana 10 nan, har sai ranar sallah ka yanka abin layyaka. Duk hayaniyar da ake ta yi cewa hadisin kaza hadisin kaza, ƙyale su. Ba dama ba cewa aka yi dole ba ne ba, sunna ce, kuma ta tabbata sunna ce mai ƙarfi. In kana da iko ka yi, in kana da uzurin zai sa sai ka yanke kumba wata ta malkashe ko wani abu ka yanke, dama sunna ce. Amma dan ba za ka yi sunna ba kuma ka rusa gaba ɗaya ka ce ai ba wannan abu. Wannan hadisi ya tabbata, ya tabbata. Allah ya samu dace. Ina ga kamar amsa ta yi to. Insha Allah. Allahumma amin ajib. Allahumma amin, jazakumullahu khair. Allah ya karɓa mana. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.